ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake hada mu a daidai wannan lokaci a wannan masallaci na Usman bin Affan domin gabatar da karatun Qur'ani mai girma, wanda a yau muna 25 ga wannan wata, watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda ya dace da 25 ko? 25 ga watan uku shekara ta 2025. Muna cikin wannan sura mai albarka, suratul Qasas. Muna cikin kisar Annabi Musa alaihi salam da aka yi bayani akan aihuwarsa kamar yadda Allah ya labarta a cikin wannan sura mai albarka, da kuma abin da ya faru da shi da hijira da ya zuwa Madiyan, da kuma yunƙurin aura mishi aure da aka yi akan zai yi aiki na shekara 8 ko 10. To Annabi Musa alaihi salam ya yi wannan aiki na shekara 10. Yanzu zai juya domin ya koma Misir inda yake a da can. Allah ta'ala ya ce falamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa min janibi tur nar, aya ta 29 kenan a cikin wannan sura da albarka. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا، آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى، أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ta'ala ya ce falamma qada Musa al-ajala, lokacin da Annabi Musa ya cika alƙawarin da aka yi da shi na wannan aiki da zai yi, lokacin ya riga ya cika shi, wa sara bi ahli, ya yi tafiyar dare daga garin Madiyan tare da iyalinsa, sai suka bace akan hanya, sannan ana cikin tsananin sanyi. Anasa min janibi turi nara, sai ya hangi wata wuta daga jikin dutsen Turi Sina. Qala li ahli, sai ce wa iyalansa, matar shi kenan, in kusu zauna a nan, inni anasu nara, na hango wuta, la'alli atikum min abi khabar, ina fatan in naje in samo labarin ina hanya take dan mu wuce, aw jazwatin minan nar, ko kuma in zo da garwashi na wuta, la'allakum tasqaluna, domin ki dumama jikinki. Falamma ata, a lokacin da ya zo inda wutar take, nudiya, sai aka kiraye shi, min shati'il wadi al-ayman, daga ɓangaren dama na wata gaba ta inda shi Annabi Musa yake. Idan aka ce shati, ana nufin gaba, sawa'an ta kwari ko ta bakin ruwa. Fil buqatil mubarak, a wani wuri mai albarka. Ya ji kiran ne mina shajara, daga wata itaciya ya ji ana kiran shi. Aka ce da shi an ya Musa, ya kai Annabi Musa, ya rasa wa yake magana. Sai Allah ya ce inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talikai, muke kiran.
Ya kai Annabi Musa. Annabi Musa alayhi salam lokacin da ya wannan tafiya ya bace akan hanya, sannan kuma gashi ana jin tsananin sanyi, sai ya ce matar shi ta zauna a wani wuri domin ya je ga can ya hango wuta. Da wannan malamai suka ce duk abin da yake da alaka da aiki na wajen gida ba aikin mace ba ne, aikin namiji ne, sai idan ya zama akwai lalura. Sannan idan aka ga wani abu wanda ba a san menene ba ko me za a iske, to ba mace ake tura ba, namiji ake tura. Ko da a gida ne aka yi sallama, ba ku san wa yake sallama ba, to ba a cewa mace ta leka ta gani wane. Kuma ko da a cikin dare a cikin gidanka ka ji wani motsi, ba za ka ce wa iyalinka leka ki gani wane. Aikin ka ne kai namiji. Shi yasa Annabi Musa ya ce zamna a nan, umkutu zamna a nan, inni anastu naran, na hango wuta. Ba wuta ya gani ba, wani abu ne mai kama da wuta, domin in ya zo hakika ne zai gano haske ya gani ba wuta ba. Ina ba zan fahimta. To shine Allah ta'ala ya ce ya gaya mata zauna, zai je wurin wannan wutar ne dan ɗaya abu, ya san ina hanya take, tunda sun riga sun bace, domin a lokacin ba a fara mai wahayi ba, barantana a nuna mai cewa ga inda za shi. Na biyu, ana ɗan sanyi, duk wanda yake cikin yanayin sanyi ba a daki yake ba, yana da buƙatar wuta domin ya dumama jikin shi. Shine yake auje zuwa minan nari, ko in zo miki da garwashi na wuta da Allah ku tasbalu. Za ku ga cewa ana amfani a larabci da lamirin jam'i, sannan kuma ana maganar mace guda ɗaya, domin kalmar al'ahal a larabci ana amfani da ita siga jam'i, mace ahali ce. Domin a nan Annabi Musa ya nuna cewa daga shi sai matar shi kadai, amma Annabi Musa da kanshi yake amfani da lafazin jam'i ga matar shi. Shi yasa ayoyin da suke bayani akan iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana bayani ne akan jam'i. Ya nisa annabi, sai jami, lastunna ka ahadin minan nisa in ittaqaytunna. Ya ku mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba dai kuke da sauran mata ba idan kun tsoraci Allah. Sannan dai inda aka zo ana magana akan al'ahal alqur'ani, to kai tsaye mace ake nufi, sai daga baya mata su biyo baya, ya'ya kai su biyo baya. Inda zaka gano haka wannan aya. Annabi Musa babu aya da ta nuna Annabi Musa aiki. Falamma qada Musa al-ajala sara bi ahli, yayi tafiya da iyali shi. Fa qala li ahlihi su zauna ana, amma ya amfani da lamirin jami'i. Da wannan malamai suka ce dukkanin ayoyin da suke bayani akan Ahlul Bait, to mata annabi suke nufi kai tsaye kafin wani ya shigo baya. Ina ba ta fahimta. Domin daga cikin matayen annabi sallallahu alaihi wasallam dukkanin su babu wanda Allah ta'ala ya sa ya baiwa annabi aihuwa da ita sai mace biyu kacal. Kuma ɗayan ma annabi bai bar duniya ba sai da ɗanta ya rasu. Wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari a duniya ɗiyan Khadija ne kawai. Ina ba zan fahimta. Khadija ce binti Khuwailid, sai kuma ya iya. So ummuna Aisha ita ce kadai a cikin matan shi budurwa da ya aura, amma kuma gabaki ɗaya ita ce ba ta taɓa haihuwa ba. A rayuwarta gabaki ɗaya ba ta haihuwa ba. Sauda binti Zam'a annabi ya bai haihu da ita ba. Amma da aka zo ana magana iyalin annabi sallallahu alaihi wasallam, to matan shi tukun sauran jama'a su biyo baya. Ina ba za ku fahimta. Falamma ata, lokacin da Annabi Musa ya zo wurin wannan wutar da yake ciki, damar wa damar Annabi Musa, domin ai kwari baya da dama sai ta ga inda ka shigo shi, amma ya ji kira ne daga damar shi, yana waiwayawa sai ya ji kiran kuma daga jikin wata itaciya ce, wata mai albarka da Allah ta'ala ya sanya. Ga wuta a jikin itaciya tana ci, amma kuma ta ki tafi itaciya.
ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك واضمم إليك جناحك من الرهب، فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Allah ta'ala ya ce wa Annabi Musa wa an alqi asaka, ka Jefar da sandanka. Yana riƙe da sanda a matsayin shi na makiyayi wanda ya saba da yawo da sanda saboda kiwo. To yanzu gashi ya taho. Malamai suka yi bayani akan cewa me yasa ya taho da sandar shi, kuma har aka tambaye shi a wata ayar cewa wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'arib ukhra. Sanda ta ce ta kiwo, atawakkau alaiha, wanda nake kishin gida da ita ko dogara da ita. Sannan wa ahushu biha ala ghanami, da ita nake kado kunnen itace ko kuma cancalo ga dabbobi na su ci. Waliya fiha ma'arib ukhra, ka ina da ma wasu abubuwan da nake da wannan sanda. Qala alqiha ya Musa, Allah ya ce jefa da sandar. Falamma alqaha, lokacin da Annabi Musa ya jefa wannan sandar, sai yayi mamaki ta tashi daga sandar da ya saba ganin ta, wanda dare da rana yana ɗauke ta. Anan ma sai Allah ta'ala ya ce ta tazu, tana girgiza. Motsi take yi kamar na karamar macijiya, amma girmanta kuma irin girma ne na babban macijiya. To me ya kai shi zuwa ga riƙe sandan makiyayi bayan ya ƙare kiwo? Malamai suka ce sirikin nashi ko wanda ya ba kiwo ya ba shi wasu dabbobi tare da shi lokacin da ke tafiya da matar shi. Ina ba na fahimta. An ba shi mata kuma an ba shi dabbobi wanda zai tafi. Har wasu malaman tarihi suke cewa shi sirikin ya ce mai, ka duba a jikin kowace dabba mace da ta aihu ɗan da bai yi kama da nata ba, wannan ɗan ka ɗauka na kai. Alaiha. Mudari ke ko? Wa wushu biha ala ganin wani ya fiha ma'arib ukhra. Yana da ɗan dabbobi shi wanda yake tafiya kuma da matar shi. Amma sai ce matar zauna. A zaman da za ta yi, za ta kula da wannan dabbobi. Sannan kuma a matsayin shi na namiji. Malamai suka ce hikima ne duk abin da ke da kwai shi. Komawa baya in matarsa ina mace. Sabanin idan ya je da shi da matar shi aka kama shi an yi me? An samu gaba ɗaya kenan. Shi yasa sai na Abubakar ya yi wannan tunani. Da suka yi hijira tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka zo suka yi wani kogo za su shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai shiga sai ya Rasulullah tsaya. Bari ni in shiga in duba in gani in babu wani abu cutarwa sai mu shiga. In kuma akwai wani abu mai cutarwa ko da ya cutar da ni idan ni na rasu ya ma'aikin Allah, ɗaya ne daga cikin mabiyanka ya rasu, amma idan kai ka rasu al'umma ce ta rasu. Magana shi haka ce. Da ya shiga ya duba wannan kogon bai ga komi ba mai cutarwa, sai dai ya ga wani rami kuma a cikin kogo, duhu ba zai iya gane me a ciki ba. Sai ce ya Rasulullah shigo ba ga wani abu mai cutarwa ba. Sai ya dora kafa shi a cikin wannan rami ya toshe, ya miƙe kafar shi. Suna tare da annabi har annabi ya buƙaci zai kwanta, sai annabi ya yi matashin kai da kafa sayyidina Abubakar. Ashe a cikin maciji ne ya sari sayyidina Abubakar. Duk da sarar da ya mishi amma ya kasa ya daga kafar shi saboda manzon Allah ya fice shi. Kan manzon Allah ne kuma annabi ya yi bacci. Kar ya daga ya tayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce sai da ya mishi sara akalla guda uku har ya kai macijin ya daina sarar shi. Dafin nan yasa yake zufa. Annabi sallallahu alaihi wasallam zufan da yake isa daga jikin sayyidina Abubakar yadda su jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tashi ya ce me yake faruwa? Yace liduttu ya Rasulullah, wani abu ya sare. Annabi ya ce a ina? Yace a jikin kafa. Yana jaye kafa shi sai ga maciji ya hutu. Yana hutu annabi ya ce mi ihsa aduwallah, ka tarwatsi ya kai makin Allah, kai sai macijin nan ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki hannun shi mai daraja yayi addu'a ya tofa, sai sayyidina Abubakar ya ce ka allam ya bi waje ka ba abin da ya saba. Mahallin shahidi shine cewa duk abin da ke akwai hadari ba a shiga gaba ɗaya. Ba a lissafa zurfin ruwa da kafa biyu. Eh, in ka zo kana so ka san ruwan nan yana da zurfi ko ba ya da, ɗaya za ka sa ɗaya tana wuce. Yawwa, in ka ji ba daɗi sai ka yi baya, amma ba a shiga gaba ɗaya. To shine ana Annabi Musa alaihi salam shi ma bai je da shi da iyalin shi ba, sai ya ce mata ta zauna. Yanzu ya ji ya isko wannan wuri, ga wuta abun mamaki. An kira shi an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin wa alqi asa wa an alqi asa, ka jefa sadaka. Falamma ra'aha tahtaz, lokacin da ya ga sandan nan ga tana tana motsi, ka annaha jan, kamar ƙaramin maciji a motsinta, amma a girmanta kamar babban maciji. Walla mudbiran, sai Annabi Musa ya tsorata irin tsoro na dabi'a, ya juya baya a guje. Walam yu'aqib, Allah ta'ala ya ce bai dawo ba. Sai Allah ya kira shi ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, aqbil, dawo, fuskanto inda ni, wala takhaf, kada ka ji tsoro, inda aka kira ka nan fuskanto nan, Innaka minal aminin, kai kana daga cikin amintattu. Ai in ba ku manta ba, a can Allah ya ce inni la yakhafu ladayya al-mursal, manzanni ba sa tsorata a wurina, bi ma'ana kai ɗaya daga cikin manzannin Allah ne, kar ka ji tsoron abin da zai same ka. Allah ya ce shi usuluk yadaka, sa hannunka fi jaybika, a wuyan rigarka, takhruj bayda, hannun zai fito yana haske, min gairi su'in, ba haske na rashin lafiya ba. Ai hannun mutum in ya kumbura ko na zai iya haske ko, sannan hannun zaba yana da haske, amma haske ne na rashin lafiya. To Allah ta'ala ya ce min gairi su'in wadmum ilayka janahaka min hawa, sannan ka gama hannunka a jikinka haka, bi ma'ana ya tsorata, sai Allah ya ce kai haka, tsoron da zai tafi, min ar-rahbi, saboda tsoron da kake ciki. Haɗe hannunka a jikinka, jana shine fifike, amma dan adam menene yake matsayin fifike a wurin shi? Sune hannayen shi. To sai Allah ta'ala ya ce ya matse hannayen shi a jikin shi haka, saboda wannan tsoron da ya ji, Allah ya ce tsoron zai tafi. Fa zalika burhanani min rabbika, wa'annan guda biyu, sanda da hannu mai haske, burhanani, hujjoji ne guda biyu, min rabbika, daga wurin Ubangijinka da ya aike ka da su, ila fir'auna wa mala'i, zuwa ga fir'auna da manyan jama'a shi. Innahu, lalle su, kanu qauman fasiqin, sun kasance mutane ne fasikai, inji Allah ta'ala. Bismillah.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون. وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني، إني أخاف أن يكذبون.
Qala, sai Annabi Musa ya ce rabbi, ya Ubangiji, inni qataltu minhum nafsan, fir'auna da mutanen shi nan na kashe musu mutum, fa khafu an yaqtulu, ina jin tsoron su ma in sun kama ni su kashe, kuma ya Allah ka ce ni je wurin su, tunda ka aike ni, ya Allah ina da roƙo, wa fi Harun, dan uwana annabi Harun, dan uwana Harun afwan, wa afsahu minni lisanan, ya fi ni fasahar zance, fa arsilhu ma'i, ka aika shi tare da ni, rid'an ay musa'idan, a matsayin shi na mataimaki na, rid'an yusaddiquni, ya zama to mai taimako na kuma yana gaskata ni in na yi magana in ce haka ne. Inni akhafu an yukadzibun, dan ina jin tsoron kaskare ta ne ya Allah. Anan Allah ya taƙaice mana abin da Annabi Musa ya roki Allah. Yayi bayani yana jin tsoron za su kashe shi, amma sai nemi dan uwan shi Annabi Harun, wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya, ka aika shi tare da ni. Ba wai yana jin tsoron ka a kashe shi ce a tura dan uwan shi ba ne, a tura shi tare da ni, bi ma'ana zai je amma yana son dan uwan shi Harun ya zo. A wannan Allah ya taƙaita bayani domin ya yi bayani a surorin da suka wuce baya. Ai a surorin da suka wuce baya tambaya ya roki Allah abubuwa kamar haka, ya ce rabbi shrah li sadri, ya Allah ka yalwata kirjina, ya zama to in an gaya mun bakar magana zan iya doka, zan iya jurewa. Domin Annabi Musa yana daga cikin waɗanda a karo da fari kafin Allah ta'ala ya yalwata ƙirjin shi ba a ga mai baka ya haƙuri. Wannan kuma mai da'awa ana da buƙatar haƙuri tare shi. Sai ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, ya Allah ka sauke min al'amura na gaba ki. Wahlul uqdatan min lisani, ya Allah ka warware daurin da yake harshe na, bi ma'ana in daina ina in ina magana, saboda yafqahu qawli, dan su fahimci magana ta. Waj'al li waziran min ahli, ana shine rid'an yusaddiqu. Waj'al li waziran min ahli, ka sanya mini mataimaki daga dangina. Kamar Allah ya ce mai wane ne? Sai ce Haruna, dan uwana Harun, ushdud bihi azri wa shiriku fi amri, ya Allah ka karfafe shi cikin lamarina, sannan ka ƙarfafa ni shi. Wa shiriku fi amri, ya Allah ka sa yi tarayya da ni a cikin lamarina. Mai lamarin shi? Annabtaka. Wa shiriku fi amri, sai ce kai musabbiha kathiran wa nazkuraka kathiran innaka kunta bina basira. Qala, sai Allah ya ce kad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka. Ya zana abubuwa masu dama, amma ga baki ɗaya Allah ta'ala ya amsa. To a nan ya roƙi abubuwa guda biyu: a tura dan uwan shi Annabi Harun ya zama mai taimakon shi, sannan kuma ya zama to ya zai gaskata shi. Qala, sai Allah ya ce sana shi du'a daga
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Qala, Allah ta'ala yake sanashuddu adudaka, za mu karfafe ka. Al'adu shine damsa mutum ya ɗauki abin da baya iyawa sai ka tallafa mishi. To Allah ta'ala yake za mu karfafe ka, sanashuddu adudaka bi akhika, za mu karfafe ka dan uwanka shi Harun kenan. Wa naj'alu lakuma sultanan, Allah yake za mu ba ku hujja mai ƙarfi da za ku je da ita, Allah ta'ala zai kare ku ba wanda ya sai taɓa ku. Fala yasiluna ilaykuma, di yawan su ba su isa cutar da ku ba, inji Allah ta'ala. Aya wata aya ma sai Allah ya ce ku je, innani ma'akuma asma'u wa ara. Ku je, ina tare da ku, ina ji, ina ganin duk abin da zai faru a fadar Fir'auna, ba wanda ya sai taɓa ku. To shine anan Allah ta'ala ya ce wa naj'al lakuma sultana, za mu sanya muku wata kwakwaran hujja da ba za ku taɓu ba, shine kariya daga Allah. Fala yasiluna ilaykum bi ayatina, da ayoyinmu da za ku je, antuma ku biyun nan, wa man ittaba'akuma, da duk wanda ya bi ku, Allah ya ce ku ne al-ghalibu da masu rinjaye. Allah zai ba ku nasara. Kai dai kawai ka tafi da kai da ɗan uwanka, ku je za ku yi aikin Allah, mai taimako ku shine Allah. Anan da ya nemi irin wannan abu, malamai suka yi bayani akan cewa ɗan uwa yana da tasiri a rayuwar mutum. Annabi Musa alaihi salam sai ne ɗan uwan shi Annabi Harun ya kama mishi su tafi. Kuma wannan malamai suka ce duk mutumin da yake son ya samu ci gaba a rayuwa, duk abin da za ka yi kana iya shigo da ƴan uwanka a cikin wannan abu, muddin ba ya zama to kayi kayi tare da su kaga abu baya yi. Domin ɗan uwa shi ne abin da kai baka yi. Wani abu ne da Allah ta'ala ya kaddara, yadda in Allah ya ka dogo ko ya ka gajere ba za ka iya ƙara ka tsawo ba ko ka rage. To haka duk waɗanda Allah ta'ala ya sanya ƴan uwanka ne, to akwai wasu hukunce hukunce a shari'a wanda tana da alaƙa da su wanda sauran jama'a ba su da. Daga cikin su akwai mai sada zumunci. Ai yayan baba da ƙanin baba da yayan uwa da ƙanwa uwa, yaya da ƙani kuma yaya da ƙani, amma su wa ake sada zumunci? Su ne da su da dangi su za su sada zumunci. Allah ya yalwata ma rayuwarka a nan duniya, sannan ya yalwata arzikinka, sannan a gobe kiyama Allah ta'ala ya shiga da kai gidan aljanna sanadiyar wani. Idan ba ku manta ba, wata rana wata baiwa Allah ta yi wani zumunci wanda a sanadiyar haka Allah ya tseratar da mijinta, ya tseratar da ɗanta. Zamanin Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi. Hajjaj mutum ne wanda idan ya ce wani fita daga masallacin nan, da ya nuna ko wannan sai ce fita, nan ma ba kowa bace, sai ka bi nan, to hukuncin ka kisa. Shi ba magana ai gardama da shi ba, nuna baka gane wa matsala shi. To sai aka samu wasu suna suka yi ƙoƙari mai tawaye, suka ɗauki makami suka tunkare shi. Allah ya ba shi nasara a kansu. Daga cikin bayan ya kashe na kashewa wanda aka zo da su a daure, akwai wata mata, mijinta yana ciki, ɗanta yana ciki, ƙananta yana ciki. An zo da su ana jiran tabbat cewa in Hajjaj ya zo ya yanke hukunci ke kashe su za a yi. Ita kuma matan nan tana da alaƙa ta jini da Hajjaj. Tana zuwa ta isko Hajjaj, ta ce ranka ne, Allah ya baka galaba akan waɗanda suka yi maka tawaye. Daga cikin waɗanda suka yaƙe ka ba da izini na ba kuma ba da yarda ta ba, akwai ɗanka, akwai ɗan uwanka, akwai kuma mijina. Ta ce na zo ina nema alfarma, ka ƙyale min ɗan uwana, sannan ka ƙyale min ɗana, sannan kuma ka ƙyale min mijina. Zan je in same su idan har sun yi nadama. Ana zuwa wanda aka ce ya shiga hannun Hajjaj bai zai shi nadama. Hajjaj ya ce babu, ba wanda zai tinkare ni da fito na fito in ƙyale shi, da ni da shi, ko ni in rayu ko shi ya rayu. Tunda ya shiga hannu ba magana wani. Baiwa Allah nan ta juye baya, sai Hajjaj ya ga tana hawaye. Malamai suka ce yana daga cikin abin da ya ba kowa mamaki aka Hajjaj ya tausaya wani.
A ga wai dan kaya hawaye Hajjaji ya tausaya ma, wannan wani bakon abu ne. Wanda kuma wani kuskure ne a rayuwa a ce baka da tausayi. Annabi cewa man la yarham la yarham. Duk wanda baya tausayi Allah baya tausaya mishi. Allah baya tausaya mishi. Da ta juya sai Hajjaji ce to zo. A matsayin ki na ƴar uwa tunda ki hada da dangantaka da take tsakanin zan baki alfarma amma ba za ki samu duk abin da kike so ba. Guda uku nan da ke nema ba za su samu ba, amma ba zan kashe su gaba ki ba. Na baki zaɓi ki hudda mutum ɗaya wanda zan ƙyale, amma biyun kashe su. Amma fa duk wanda ya tsira ke kika tsira da shi. In kika ce a bar mijinki shi zan bari. In kika ce a bar ɗanki shi zan bari. In aka ce kika ce in bar ƙaninki shi zan bari. Yanzu dai ke ce za ki zaɓi wa za a bari a in ji Hajjaj. Ce alfarmar da nake nema dai inda hali a ƙyale su gaba ki ce ba wannan fa magana. Amma in kina ga wanda kira su gaba ki shi kenan. Wannan ita ce dama da na baki. Ɗaya daga cikin kawai zaki zaɓa. Ta yi ta yi da Hajjaj, Hajjaj ya ce wa in babu magana wannan ki tafi. Ya ce dan kina ma mace ba na magana in sake jama'a kowa ya tafi. Sai Hajjaji kuma ƙara sa ta wani hali na damuwa. Ya ce a taho da su. Aka zo da mijin, aka zo da ƙanan, aka zo da ɗan. Ga dangin mijin, ga kuma sauran fami waɗanda ba su yi tawaye ba, sannan ga sauran iyanta sun zo. Ana jiran duk ita ce ta ce a ƙyale wani, wanda ta ce a ƙyale ya tsira. Hajjaji ce ki zaɓi dai kawai. Da ƙarshe ta ce tun da ka dage, ɗaya kawai ka bani. Sai ta ce a ƙyale ƙane. Kai a tunanin wa kake tsammani da tsama? Galibin mu abin da muke tunanin dan ko? Wani ma ya tsammani ko miji. Amma sai ta ce a wurin a ƙyale ƙane. Hajjaj da kanshi ya yi mamaki. Ya ce ɗanki fa? Ta ce ni dai cewa a ƙyale ƙane. Ai su ukun duka na tambaya. Amma tun da dai ka bani abin da nake nema shi ne a ƙyale mu ƙane na. Shi ne nema. Mijin fa, shi kanshi mijin yana mamaki. A iya tunanin shi, yadda irin rayuwa aure ake ana kai wasu maganganu waɗanda ba gaskiya ba. Ka ji namiji yana cewa shi dai ita kadai ce. Haka mijin mai mace ɗaya ke gani. Eh. Yana cewa ke ɗayan nan kamar huɗu ne. Wata ran sai a gan shi yana neman zai ƙaru ta biyar ko? A to tunda ya ce ita ma ɗaya ce ai huɗu ne. A iya tunaninta shi ma ɗan yana ganin ya za a yi a ce mammashi ce fa. Ba yadda za a ji daɗi. Wanda ma baya tsammani a iya tunanin shi shine wannan kuma shi ta ce a bar shi. Hajjaj da kanshi ya yi mamaki. Hajjaj ya ce me yasa kika ce a bar shi banda su? Kace ni dai sun samu ne su uku in kuma babu shi. Hajjaj ya ce ina so ki ga me yasa. Ta ce na tambaya a bar ƙanina ne domin iyayena ba sa rayu, barantana su aiko mini ƙani. Kuma ni ba na iya aiko ƙani. Sannan idan ɗa ya mutu da sauran ƙarfi na ina iya aure, ina iya aikuwa. Sannan ko miji ma ana iya rabuwa da shi ko ya rasu. Sannan idan ya rasu ko ya mutu akan iya wani aure. Amma ɗan uwa shi ne babu canji. Wannan jama'a ta yi hankali ko ba ta yi ba? Hajjaj ya ce to tunda haka ne kina da irin wannan tunani. Ya ce ki je ki ja kunnen su, su ma sauran na yafe musu. Zumunci ta duba ba atifa ba. In atifa ne son kai sai ta karkata zuwa ga ɗanta ko zuwa ga mijinta, amma sai ta yi amfani da hankali ba da zuciya ba. Wannan zumuncin da ta yi a sanadiyar haka da ɗan da mijin duka sun tsira. Hajjaj ya ce to tunda haka ne je ki ja kunnen su, kana ƙara samun su cikin wa'annan. Allah ya tseratar da su a sanadiyar sada zumunci. To shine annabi Musa alaihi salam ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisan, dan uwana Harun ina so ya Allah ka sa shi tare da ni domin ya fi fasahar zance, shi baya ina yana magana. Fa arsilhu ma yarija, ya Allah ka sanya shi zamanto musani daga musa'idan ni, ya zama mai ƙarfafa ni mai taimaka mini. Yusaddiquni, idan mun je rinka gaskanta ni, in nace Allah ya aiko ni ce eh haka gaskiya ne. Inni akhafu an yukadzibun. Da ƙarshe Allah ya amshi addu'a shi.
Qala ya ce sanashuddu adudaka bi akhika, za mu karfafe ka ta hanyar tura ka tare da uwanka, wa naj'al lakum sultana, za mu sanya muku hujja ku kwara wanda ba wanda sai taba ku. Fala yasiluna ilaykuma, ba su isa su cutar da ku ba. Bi ayatina, ay bi tamassukuma bi ayatina, a sanadiyar rukun ku da ayoyin Allah yake antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, da ku da waɗanda suka bi ku, ku ne masu nasara. Wannan bai takaita ga Annabi Musa ba, duk wanda ya riko da addinin Allah gulgudan wannan gulgudan taimakon da Allah zai yi shi. Allah ta'ala ce wa inna jundana la humul ghalibun. Sannan duk wanda ya ci nasara Allah ne ba shi, ko da baya da yawa. Allah ya ce kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kaseeratan bi idnillah. Kai da ƙarshe ma Allah ya ce duk wanda ya ci nasara ni ne na bashi. Allah ya ce wa man nasru illa bi idnillah, ba wanda zai samu nasara a rayuwa in ba da taimakon Allah. Allah ka taimake mu gaba ɗaya. Bismillah.
فلما جاءهم موسى بآياتنا بينات قالوا ما هذا إلا سحر مفترى. قالوا ما هذا إلا سحر مفترى وما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده وما تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري. يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان، فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى، لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين. واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Allah ta'ala ya aiki Annabi Musa da ɗan uwan shi Annabi Harun. Falamma ja'a Musa bi ayatina, lokacin da Annabi Musa ya zo ma Fir'auna da mutanen shi, bi ayatina da ayoyin bayyinati waɗanda suke a bayyane, duk wanda ya gansu ya san daga wurin Allah ne. Qalu, amma duk da haka sai suka ce haza ma haza illa sihrun muftara, wannan ba komai ba ne face tsafi ne da aka kirkiro. Wa ma samina bi haza fi aba'ina al-awwalin, ba mu taba jin irin wannan zance ba a wurin iyayenmu da suka gabata. A ce wai Allah ne ya aiko ka kai Annabi Musa, Fir'auna ba mu bauta ba ne, ba mu taba jin wannan. Wa qala Musa, sai Annabi Musa ya ce rabbi a'lam, Ubangiji na shine mafi sani, biman ja'a bil huda min indi, Allah shi ya san waye zo da gaskiya, waye zo da shiriya daga wurin Allah. Wa man takunu lahu aqibatu dar, wane ne zai samu kyakkyawan ƙarshe, bi ma'ana wa zai ci galaba yayi nasara duniya da kiyama. Innahu la yuflihu zalimuna, yadda al'amari yake azzalimai ba za su rabauta ba, ko da sun yi zalunci a nan duniya ana da sun sha, a gaban Allah ba za su sha ba. Wa qala fir'aun, sai fir'aun ya ce ma mutane ya ayyuhal malak, ya ku manyan fada, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, kun san ni ban sanar da ku akwai wani abu bauta in ba ni ba, na taba gaya muku? Suka ce a'a, kai gani. Sai ce fa auqid li ya Haman ardi, ya kai Haman, yi min birgi na laka kuma ka kona shi. Kenan ya zama daskararre irin yadda ake yin randa, kamar yadda ake yin birgi wanda ake konawa a yankin Larabawa, wasu na yi, wasu ma a yankin ba nan. Shine fa auqid li ya Haman ardi, a yi min burguna ko birgi na laka a kona shi. Faja'al li Sarhan, ka gina mun dogon bene.
La'alli attali ila ilahi Musa, domin ina so la'alli attali ila ilahi Musa, in leka ga ubangijin Annabi Musa, na tambaye shi ina Allah shi ya ce na sama. Wa inni la zunnu min al-kadhibin, ina tsammanin Annabi Musa yana cikin makarita. Ya ce Ubangiji sai yana sama, to a mun beni in leko in ga Ubangiji, in na gan shi akwai shi, in ban gan shi ba babu shi, amma dai a zatona abin da ya gani ba gaskiya ba. Allah ya ce wastakbar, girman kai ne kawai, huwa shi wa junudu, da rundunar shi sun yi girman kai fil ardi a bisan doron kasa, bi ghairi haqqi, ba tare da dalili ba. Shi Fir'auna ya san ai ba shi ba ne abu bauta. Dan ka tambaye shi Fir'auna, kai kanka ai me sai ce haka ne? Ana cewa Fir'auna kuma ga sunan baban shi, kuma an san mahaifin shi. Kusa abin da zai ba ku mamaki, wallahi lokacin da suke gwagwarmaya da shi da Annabi Musa, mahaifiyar shi tana rayu. Yana daga cikin abin da malamai suke bayani cewa Allah ta'ala bai halakar da Fir'auna ya ba ma Annabi Musa nasara akan shi ba sai lokacin da mahaifiyar shi ta rasu. Duk yadda yake a gani yana kyauta wa shi. Ya zo ya ce shi ya yi kowa, shi ya halicci kowa, kuma ya je ya ce babban mai za mu zancen banza. Haka malaman tarihi suka ce a lokacin da yake wannan abu mahaifiyar shi tana rayu, kuma kana barran biha, mai tsananin biyayya da gare ta. To amma wai ya tara jama'a yana cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ai ban taba gaya muku akwai wani abu ko ta ba ne. To kafin ita baba ta aike ka, wa take bautawa? Inda tunani da hankali. Shi yasa Allah ya ce wastakbar, kawai girman kai ne. Da wani lokaci mulki yakan sa mutum, yanda Imrul Qais ne yake bayani akan giya, yake wa nashrabu ha tusayyiru na muluka. Yace sukan sha giya wani lokaci ta maida su ma sarakuna ne, rinka jin babu shi kuma ba kowa ba ne. Haka dan kwaye. To wani lokaci in ɗan adam ya samu mulki babu addini, ko ɗan adam ya samu kuɗi babu addini, ko ya samu shuhura babu addini, to wallahi sai kaga yana yin wani abu wanda da za a tsaya mai tambayoyi guda biyu ko uku, shi da kanshi zai kare kanshi. To Allah ya ce wastakbara huwa wa junudu fil ardi bighairi, ba wani dalili da zai sa ya girman kai ya ce shine Allah. Wa zannu, da shi da mabiyan shi waɗanda yake jiya ma daɗi su kare wanda suka ga dama, ba abin da ake yi. Allah ke suna tsammanin annahum ilaina la yurja'una, ba za a maida su zuwa gare mu. Allah bai ce ba ba sa koma, sai ce ba sa tsammani za a maida su. Domin ɗan adam Allah maida shi ne yake zuwa gare shi. Da ni da kai da sauran dukkanin wanda Allah ya halitta a matsayinka na musulmi, Allah ya ce wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ku ji tsoron yinin da za a maida ku zuwa ga Allah. Shi yasa a wata aya sai Allah ya ce summa ruddu ila Allah maulahumul haq. Za a maida mutane zuwa ga Allah maulahumul haq, majibincin al'amarin su na gaskiya, abun bautar su na gaskiya shine Allah. Ai daga mala'ika ya zo ya zare ne, to hanya ce ta kama. Daga ya zare ne an kama hanyar tafiya. A shiga kabari ne, ba wanda zai shiga kabari ya fito wani wuri sai a hilin kiyama. Za a yi rayuwa ta barza, amma ana busa ƙaho na tashi kowa zai taso. Fa izahum bisahira, sai ga su akan wata ƙasa wadda ba a taɓa sabawa Allah kanta. Sabuwar ƙasa an naɗe wannan. A unguwa kun yi rikicin kare, kun yi rikicin gona, kun yi rikicin kaza, za a naɗe ƙasar a jingine ta. Haka Allah ya ce. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat. Za a naɗe ƙasa a jingine ta, a shimfiɗa sabuwar wata ƙasa. Rigimar da ladan rigimar ko zunubin rigimar yana nan tare da ku, amma ƙasar ba an naɗe ta ba garin ba. An zo gaban Allah an tsaya. Allah ya ce walaqad ji'tumuna furada, sai ce kama khalaqnakum awwala marra. Kun zo muna ɗaya ɗaya bayan ɗaya, ka zo ba kowa duniya, ba komi ka zo, za ka koma wa Allah kai ɗaya ko ba komi. To Allah ta ce mulki ne kai Fir'auna ga irin wannan magana. Anan mu lura da wata matsala. Fir'auna ya tambayi Annabi Musa, ya ce wa ma rabbul alamin, ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Waye Ubangiji talikai da kace kuke bauta? Yace ubangijin sammai da kasai da abin da ke tsakankanin shi. In kuna da yaƙini da tantancewa Allah shi ne abin bauta. To sai tambaye shi da ƙarshe, ina ubangijin naka yake? Sai Annabi Musa ya ce Ubangiji na yana sama. To sai ya ce ai mai bai ku sa mamaki, sai da aka mai ginin da yafi kowane tsawo, ya hau ya leka, bai gani komai ba, ya sauko. Domin ba wanda ya kai Allah haƙuri. Ginin in Allah ya ce ya rushe, bai iya rushewa? Yana iya rushewa. Iska da take kadawa, in Allah ya ce ta ƙara fites ta gama da shi, yana iya yiwa ko bai yiwa? Yana yiwa. Amma duk abin da ɗan adam yake tunani na maganin mutum ba shi ba ne a wurin.
Sai Allah ta'ala ya halakar da shi da abin da yake alfahari. Nawa mutum zai tara kuɗi na haram, ya sayi mota, ko motar ta kuli kuli kubura da shi ta ya mutu. Ba a ganin ta kashe shi, a zunubin samun wannan kuɗin daban, sannan kuma wancan abin shi ma hukunci shi daban. To Fir'auna ya faɗa wa hadhihi al-anharu tajri tahti, yana alfahari da wannan. Aqidar annabawa ga baki ɗayan su, Allah ta'ala yana ina, yana sama. Haka Alqur'ani ya tabbata. An taɓa zuwa wata ra'a sunan shekarun baya, za a yi muƙabala akan cewa Allah yana ina. Wasu sun zo da littattafai, sai wani bawan Allah daga ciki ce shi zai wakilci masu aƙida cewa Allah yana sama. Aka ce mishi, in wani in ka faɗi ba za a ce al'umma jama'a sun faɗi. An tanadi hatta da abinci da abubuwa da dama da za a yi wannan. Jama'a sun taru. Yana zuwa ya ce kafin a yi wannan shi yana da tambaya guda ɗaya. Duk jama'a an taru ana jira a jiyo shi ya za ta kaya. Matsala ce wanda an jama'a na ta magana har yanzu. Wani ya ce ma Allah yana ko'ina, wani ya ce yana sama, amma Qur'ani ne ya tabbata. Me aqidar manzon Allah? Tunda shi ya zo da Qur'ani. Kai tsaye shi duk bai shiga wannan bayani. Sai ya ce jama'a ina so in tambaye ku. Duka mun yarda da Qur'ani gabaki ɗaya? Aka ce ƙwarai musulmi ai ba abin da bai dace a cikin Qur'ani. A surorin Qur'ani da mun yarda da suratul Isra'i? Aka ce eh. Me take nunawa? Allah ya Annabi sallallahu alaihi wasallam an ta ya akai Annabi ya je sama. Annabi ya je sama ya ce. Sai ya tambaya ya ce wurin waye? Wallahi malam da yake gaskiya wani abu ne kowa kai tsaye ce wurin Allah yake. Domin abin da karanta ne a Qur'ani. Ya je ya gana da Ubangiji, bayan ya gana da Ubangiji an shigar da shi aljanna. Allah ta'ala ya farlanta mai sallah, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. To amma kun san abin da ke kai? Su masu cewa Allah yana ko ina suna ganin in kace Allah yana sama kamar ka ce sauran wurin Allah bai san me ke faru. Ayyana ne. Shi ko ku lura fa, idan aka ce Allah yana sama ba ana nufin Allah yana cikin sama ba. Ku lura, Allah yana sama da sama. Mu lura da wannan. Sammai gabaki ɗayansu guda bakwai da ƙasa guda bakwai, ƙasar da kake gani, ɗaya bayan ɗaya ce ita ma guda bakwai. In aka haɗa su wuri ɗaya, aka zo kusan kursiyu na Allah, aka aje su, annabi ce kamar ka ɗauki zobe ne ka jefa a daji. Ba a daji ba, ko a nan inda muke zaune in na jefa zobe, in dai ba ka ga lokacin da na jefa shi ba ko ya bige ka, na can bai isa ga zoben barantana wancan. To sammai guda bakwai duk da girman su, tsakanin nan zuwa sama ta ɗaya tafiya shekara 500. Tsakanin sama ta ɗaya zuwa ta biyu ta 500 zuwa wancan 500, haka suke tsakankanin su. Ba wai haka suke kamar ka kafa faifai ba ne, a tsakanin su akwai, kuma kowace sama tsakaninta da sama akwai annabin da Allah ya ce. Annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sama ta ɗaya sai isko baban kowa shine wa? Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam alaihi salam. A dama shi ga wasu mutane nan wani duk jama'a tare, a hagun shi akwai wata jama'a. In ya kalli na dama suna haske sai ya yi murmushi, in ya dubi na hagu sai ya kuka. Da ƙarshe tambayi mala'ika Jibril ce waye wacce me kusa da shi? Yace baban kowa ne, baban mutane, Annabi Adam. Su waye a dama shi? Yace wanda suke dama shi in ya kalle su yana murmushi, ƴaƴan shi ne da Allah ya kaddara wa shiga aljanna. Allah ya sanya mu cikin su. Waɗanda suke hagu fa, ya ce ƴaƴan shi ne da Allah ta'ala ya kaddara wa shiga wuta, a matsayin shi na uba ya ga ɗan shi ya shiga wuta, akwai damuwa. Kai ba wuta ba, ɗanka ba ya yi da lafiya in ya kasa yin barci, kai ma ba ka yi barci. Rashin lafiya barci ne bai ba, kai ma ba za ka yi. To ina ga uba ya ga ga wasu ƴaƴan shi kuma za su wuta. Sama ta biyu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum biyu ne a wurin, nan ɗaya ne amma can biyu ne. Kowace sama ɗaya ɗaya iske, amma ban da sama ta biyu. A nan ya isko Annabi Yahya alaihi salam da kuma Annabi Isa alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake iyan mata biyu suke, da mahaifiyar Annabi Isa Maryam kenan, da mahaifiyar Annabi Yahya yaya da kanwaci. Haka suke ɗaya bayan ɗaya har ya zo sama ta bakwai, a can ne kuma Baitul Ma'mur yake. Daga saman bakwai ake farawa da aljanna. Mahallin shayi a nan shine Annabi Musa ya ce wa Fir'auna Ubangiji na yana sama, Fir'auna ya ce bai yarda ba. Ya hau sama amma Allah ya ƙyale shi. Yasa dan kaga wani na abin da ya ga dama Allah ya ƙyale shi, ba yana nuna ya gagari Allah. Bai gagari Allah ba. Lokaci Allah ya kaddari wani zai abin da zai sai ya kai shekara 70. A ƙarshen duniya Allah zai fito da Yajuju wa Majuju.
Za su ci galaba akan kowa, za su yi duk wani abu da ake cewa kogi, inda ka san kogi na duniya za su yi. Da Mahadi da Annabi Isa, Allah zai wa Annabi Isa wa'in cewa na fito da wasu bayina wanda baka iya komi da su, ka ja su ku hau bisan dutsen Turi Sina. Zai ja su su koma wancan ɓangaren. Idan suka ga sun ci galaba, za su ɗauka kibiya suna halbawa sama. Kibiyan nan in ta yi sama har sai ta ɓace, sai ta dawo. In ta dawo, jarrabawa Allah kenan, sai ta dawo da jini a jiki. Sai ka ji suna cewa alauna ahlal ardi wa qaharna ahlas sama. Mun ci galaba akan duk wanda yake ƙasa, na saman ma mun ci galaba akan su. Wai suna nufin sun gama da mala'iku, sannan sun kai hari zuwa ga Ubangiji. Allah ta'ala bai sauko da mala'iku ba, yana iya, ai ya taba cewa zai a cikin Qur'ani, kuma kowa daga cikin ya haɗa wannan aya. Akwai wanda ya ce ina da jama'a zan zo da su, za mu yi fito na fito da ni da Annabi Muhammad. Allah ya ce fal yada unadiya, ya zo da rundunar shi. Allah ya ce sana da uzzabaniya, ko kuma za mu zo da zabaniya, wasu mala'iku ne na musamman. Amma da yake wannan shi ke zo da rashi, bai zo ba. Wallahi da ya zo da su da Allah ya kawo zabaniyawa, dan ai ba yau Allah ya saba saukar da mala'iku ba. To shine a nan Allah ta'ala yake fa akhadnahu wa junudahu.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. وجعلناهم أئمة يدعون إلى النار ويوم القيامة لا ينصرون. وأتبعناهم في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة هم من المقبوحين. ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى، من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون.
Bayan Fir'auna da mutane sun girman kai a bisa doron ƙasa, Allah bai bar su ba. Domin ya ce ma Annabi Musa da mutanen shi su bar gari. Da suka kama hanya suka je sai suka isko kogi. Daga ƙarshe dai Allah ta'ala ya kaddari Fir'auna da mutane sun biyo. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna la mudrakun. Annabi Musa ya zo ga kogi babu gada kuma babu jirgin ruwa. Sun tsinkayi Fir'auna da mutane sun biyo bayan su, su sun gansu, su ma sun gansu. Qala ashabu Musa, mutanen Annabi Musa suka ce inna la mudrakun, lalle mu kam an riske mu. Qala Annabi Musa ce kalla, ba riske mu ba, inna ma iya rabbi sayadi. Ubangiji na na tare da ni, taimakon sa yana tare da ni, Allah zai nuna mani ina zan bi. Allah ya umarce shi da ya bigi kogi, ya bigi kogin nan sai ya dare ya shiga ya tsira. Amma shi Fir'auna da mutane sun shiga, fa akhaznahu, Allah ce sai muka kama shi, wa junudahu, da rundunar shi, fa nabaznahu fil yami, Allah ya ce muka watsa su a cikin kogi. Fanzur kaifa kana aqibatu zalimin, ba ka gani yaya ƙarshen azzalimai kasance. Waja'alnahum a'immatan yad'una ila an-nar, muka sanya su zanto jagorori da suke kiran mutane zuwa ga wuta. Bi ma'ana mutane ne waɗanda suke jagorori, duk wanda ya bi su wuta za su kai shi. Wa yawmal qiyamati, a gobe kiyama, Allah ya ce la yusaru, da ba wanda zai taimake su. Wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, Allah ya ce a nan duniya muka biyo bayan su da tsinuwa. Duk wanda aka kawo sunan Fir'auna sai ya tsine mai albarka, domin Allah ya riga shi mai tsinuwa. Shine wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana wa yawmal qiyamati, a gobe kiyama kuma hum minal maqbuhin, su suna daga cikin waɗanda za su yi asara, bi ma'ana waɗanda za a azabtar da su, waɗanda za su gano cewa sun yi asarar duniya da kiyama. Yan uwa masu daraja, Allah ya kamata mu tsaya saboda mu tashi. Wala kad atina Musa kitaba gobe, kuma in Allah ya da gobe za a riƙe tafsiri. Za mu karanta yan tambayoyi kaɗan saboda kurewar lokaci. Abinda mu faɗa daidai Allah ta'ala ba mu lada, abin da mu kuskure Allah mu sarki ya fi. Na'am.
Assalamu alaikum. Kamar yadda malam ya sanarwa, rihe tafsiri gobe ne kenan, na gobe ba kamar na yau ba ne. Gobe insha Allah 4:20 za a fara, sannan kuma za a ga canje-canje, mutane da suke nan kusa kenan sai su yi haƙuri su yi biyayya da tsarin da suka gani a gobe insha Allah.
Abin da yake nufi za a fara da wuri, sannan kuma 'yan agaji za su kawo tsare-tsare kenan, mutane su ba ma 'yan agaji haɗin kai. Ina fata ku fahimta. Wallahu a'lam. Na'am.
Hukuncin da 'yan fulani suke badawa da 'yan bana wajen musabaka, taimakon da suke badawa.
Wannan yake tambaya menene hukuncin waɗanda suka amshi taimako na 'yan kale-kale da na 'yan banki a matsayinsu na masu musabaka. A tambayi waɗanda suka amsa.
Hukuncin sayan dussar da ake siya wajen masu mashin alhali sun san ba nasu ba ne.
Magana akan menene hukuncin mutum ya sayi dissa a wurin masu saye alhali ya san ba nasu ba ne. Mu lura, akwai abin da ake kira da suna al'ada da ake tafiya akan ta tsari da mutane. Shin al'adar wuri dusan nan ta wace ce? Ina ba zan fahimta. Domin da Allah ya ce khudhul afwa wa'mur bil urf. Kalma al-urf mu'amala ko al'ada ta mutane ba kowace al'ada bace, mu riƙe wannan matsayin ka'ida. Ba musulunci ya zo ya yaƙi al'adun mutane ba ne. Musulunci ya zo ya yaƙi al'ada da ta saba ma addini. Akwai al'ada da ta saba ma addini ba, musulunci bai yaƙe ta ba. Kakan Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ka bincika ba inda zaka ga hukuncin sa malum malum. Ana sa kowa wanda ya sallah da ita ta halatta ko eh ta halatta. Abin da ya shafi al'ada, abin da ake duba in bai saba ma addini ba. In ya saba ma wata ƙa'ida ta shari'a sai a ci. Ina ba zan fahimta. Amma duk abin da bai saba ba. Yanzu nan gabaki ɗaya mu galiban idan aka zo wurin buɗe baki akan sha kunu, haka ne? Tare da cewa ma'aiki bai sha kunu. Abin da annabi yake buɗe baki da shi shine dabino. In bai samu ba kamar yadda ya faɗa, ba samu dabino ɗanye ba ka ci bushashe, in bai ba samu ba kai ruwa fari. Amma kuma ba wanda ya nuna shi abinci asalin shi halal ne, akwai shi haram, wasu abubuwa ne daidai ku da shari'a ta haramta, amma halal shi ne mai yawa. Shi yasa duk wanda kaje yana magana abu na mu'amala ya ce ma shi ma bid'a ne. To kaga wannan ko dai bai fahimci bid'a ba ko kuma na makamancin haka. Ina ba zan fahimta. Yanzu mutum ya ce ma hawa mota shi ma bid'a ne. Sai ka ce mishi kai a wurinka mai hukuncin mota? Abun hawa ne. Shi rago mai hukuncin shi? Abun hawa ne. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala ya bayani akan la khayr wal bigala wal hamira, sai ce litarkabuha wa zina, sai Allah ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah zai halicci abin da ma ku ba ku sani ba. Da Annabi da sahabbai ko bai zo ba sani ba barantana mota. Amma Allah ya ga musu zai halicci abin da ma ba ku sani. Ina ba za ku fahimta. Dan haka wannan kissa da kake magana kai, a ɗabi'a ta mutane da ake tafiya da al'adarsu, inda haƙƙin ka ne ko ya kuka yarjejeniya lokacin za a masa, kana ganin bisa baka ce a zuba ba. Domin haka aka galiba ake yi. Amma idan ka ce a'a a bani bisa ta suka zo ka suka baka, ko kuma shi mutumin yake ganin cewa ga abin da ke da kwai, wani abu ne daban. Galiban abu ne wanda yake da buƙatar sai an tambaya menene ɗabi'ar mutane ko yaya mu'amala ta. Ina ba ta fahimta. Wallahu a'lam. Akwai abin da mutum zai yi a ɗabi'a ta aiki ba laifi ba ne. Kana gadin gonar mutum ko ma'aikaci ne a gona. Al'ada ta mutane ta yau da kullum ka ɗauki wani abu ka ci kai a karan kanka, shi mai gonar bai ce ka ci ba, amma in ya ga ka ci ba zai ce ba dan ba. Kana tsaron shagon mutum, lokacin da zaka zo ka karya kuɗi yake biyan ka, amma sai ka siyo burodi ka ɗauko sadin ka zo ka buɗa ka ci, ba zai magana. An saba yi. Amma daga ya ganka ka ɗauko wani abu daga ciki za ka saida ma wani wanda ba cikin kisa za ka sa ba, zai maka magana. Haka ne? Wannan abin da al'ada na mutane ke tafiya akai wanda bai saba ma addini ba, to addini baya haɗa kai shi. Wallahu a'lam. Ƙarin bayani, na kama gida haya, yana da ɗaki uku. Sai na ce da ni da iyali na za mu zauna. A haka muka yarjejeniya. Ɗaki biyun nan ne muke wuce. Akwai ɗaki ɗaya ba kowa. In ba kowa ya zo, ya halatta sa shi. Eh? Da aka yarjejeniya hada bako. Amma a al'ada ba, cewa kai ka kama gidan gaba ki ɗaya. In ka ga dama ka zauna, in ka ga dama ka sa wani, amma idan ka kama gidan ne da sunan gidan zama, sai ka ce za ka maida shi kamfani, ya ce bai yarda ba, wannan wani abu ne daban. Ina ba zan fahimta. Wallahu a'lam. Tambaya ta gaba.
Hukuncin matar da take ƙaurace ma mijinta, alhali mijin ya mata nasiha, ya ƙaurace mata, ya mata faɗa, kuma ta ce yana tsoron ya faɗi ma wani babanta. Bayan haka ya ce yana neman addu'a, kuma bai da halin ƙara aure, kuma yana tsoron iyayenta su mashi halacci.
Allah.
Sai to yana neman.
To wannan magana ta ƙarshe ita ce ma za ta samu ma mushi addu'a. Cewa mutum me hukuncin matar da take ƙaurace ma mijinta a shimfiɗa? Ya yi mata nasiha bata ji ba, ya ƙaurace mata bata daddara ba, kuma yana jin tsoron ya gaya ma wani nata, sannan kuma baya da halin ƙara aure, kuma ya ce na gaba shine uwayenta su ne halacci, bi ma'ana sun kyautata mishi. Bi ma'ana yana ganin bai kamata ya nuna mata saboda iyayenta sun kyautata mishi. To muna fatan Allah ta'ala ya sa ta dawo, kuma Allah ta'ala ya baka ikon jurewa ka ci gaba da yi mata nasiha. Sannan kana da damar da zaka iya gaya ma wani, dan kar ka tashi wata rana zaka ɗauki wani matakin a ce kayi ba daidai ba. Me yasa aka gaya alwali? Kaka gaya ma kowa naka, ai akwai alwali. Shi alwali yana tare abubuwa da dama wanda ba sai sun kai wurin uwayen miji ba ko wurin uwayen mata. An saka alwali ne domin matsala ta so ka gyara ta ba sai ta yi gaba. Kana iya gaya ma alwalin ta in abu bai ba. Wahjuruhunna fil madaji. Sai Allah ta'ala ya ce wadribuhunna. Hatta da duka wanda yake ba na ladabtarwa. Ina ba za mu fahimta. Malamai suka ce duka da lawuje ko sankir wanda ba zai sa ta jikinta ya ji a jikinta ba. Ta yi tunanin wane da yake cewa ita ce rabin ran shi, yau ya ɗauki bulala zai riƙe rabin ran shi. Kaga wannan inda tunani ai ya kamata san ran shi ya baci. Sannan in kai ka abin bai wannan ba, ka ci gaba da yin addu'a Allah ya baka iko sai ka ƙara. Domin almar'atu tudraku bil mar'a. Eh, ana bugun mace da mace. Haka wanda cijo ya ga wani yana ta dukan matar shi, an zo ana ta masa, ya ce haba, me yake faruwa kake dukan? Ya ce ba ta jin magana. Sai ce ai ba bugun mace. Sai ka ji ta cijo arziki, ya ce almar'atu tudraku bil mar'a. Ai ana bugun mace da mace ne. Me yake? Sai ta ce ina wa kallon dattijo arziki, ashe baka san mutum. Bismillah. Tun da tunanin cewa sun muni halarci, wannan kalmar ita ce abin duba. Duk mutumin da ya ma gata ko wani abu a rayuwa, ya kamata a ce akwai wani abu da za ka iya yi mishi na mutuntawa. Annabi ya taɓa kama mutum 70 arna da suka zo za su yaƙe shi. Amma wani mutum wanda ya wa annabi halacci ba musulmi ba ne, annabi ya ce da wani yana rayu in ya ce in ƙyale su zan ƙyale su. Da annabi ya ce ba shekara ta 10, ai da zai dawo mutanen Makka hana shi su. Sai da aka samu wani mutum ya tashi da shi da ɗiyan shi da surukan shi, ya tashi wurin Ka'aba ya tara jama'a ya ce jama'a ni na ba mu Muhammadu kariya, duk wanda ya taba shi da ni yake. Ya tashi ya je wajen gari ya shigo da Annabi sallallahu alaihi wasallam ina garin Makka. Wannan abin da ya faru a shekara ta 10 kafin Annabi ya hijira kenan. An turo shi da shekara ta 10. Bayan shekara 3 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira. Bayan shekara 2 aka yi yaƙin Badar kenan. Bayan wannan abin da shekara 5 Annabi aka yi yaƙin Badar, ya kama mutum 70 prisoner da biyar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani yana rayu in ya ce in ƙyale su zan ƙyale su. Duk mutumin da kaje yana cewa ni ba na ma kowa alfarma ko ba na ganin kima kowa, to ba sunna yake. Ba a ce ka kai gaskiya ba, yi gaskiya, amma ka ce a rayuwa wani ya taɓa taimaka ma ko ya ma wani abu na alheri a ce ka zama mutum ba daidai ba. Bismillah, kamar da ƙarshe.
Wannan ya ce ya sha azumi na shekara 2, bayan shekara 1 ya samu lafiya.
Eh.
Ciyarwar da ya yi na shekara 2 baya.
Wai ya sha azumi shekara 2, daga baya sai warki saboda baya da lafiya. Yaya ciyarwar da yi? Dama hukunci ka ba ciyarwa ba. Ai rashin lafiyar da likitoci suka ce ba ka warkewa, likita ne ya ce baya warkewa, yanzu sai warki. To alhamdulillah, ba magana ramuwa, afallahu amma salaf. Idan ma ai matsalar shine kar ka yi ma kanka hukunci, bari likita ya yanke hukunci. Me yasa an aka yi laifi ake cewa a je gaba alƙali? Shine zai iya duba ya ga akwai kuskure a ciki, da gangan ne, halinka ne, menene kaza. Me yasa ake cewa wannan? Da ake cewa in baka san abu ka tambayi malami, malami zai ma tambayi da zai iya gano me ya dace da kai. Haka in abin shafe rashin lafiyar ka, jikinka ne, amma likita ne zai hukunci kafin malami ya ce i kaza ko ka kai. Wallahi tambaya ta ƙarshe. Eh. Ladani ne a unguwarsu, baban shi baya so yana ladanci. Ya halatta ya ɓoye ya rinka yi? Ladancin nan fardu kifaya ne, bai zama wajibi a kanka ba, tunda babanka baya so kuma ba kai kaɗai ka iya ba, bari ka ma wata ibada ta daban ko ka je wata anguwa kai.
Ina ba zan fahimta. Abin da yake kiran sallah wajibi ga dukkanin musulmi. Bi ma'ana musulmi gaba kidan su wajibi su kira sallah. Amma in aka samu ɗaya yana yi, duk da ladan da kiran sallah yake da, sauran bai su. Shi yasa da Bilal da Abdullahi ibn Umm Maktum su kaɗai suke kiran sallah a zamanin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan ba sa nan wani sai tunda ya ce baya so, to sai ka bari. Ka kama wata ibada ta daban. Dan in aka zo ai abubuwa suka ce ba sa so ka kira, za ka daina ko ba ka daina? Za ka daina. Wani zai ce to bin Allah, a biyayya ga Allah mataki mataki. Da mahaifi zai ce kar kai sallah a wannan kuma ake shi. Ya ga wani abu ne wanda Allah ya wajabta wa kowa yi. Amma kiran sallah ba kowa ba. Ko kana yi, ko da ya ce yana so, in aka samu wanda ya fi ka iyawa, za a iya cewa ka bari kuma ka bari. Ina ba zan fahimta. A nan kan wani ya magana a abin da yake karin yin nan wajibi ne dole sai ni na yi, sabanin sallah da azumi. Baba ya ce kakai sallah ko kakai azumi a matsayin ka na baligi kuma lafiya ka a wannan dole ne kai. Kaka ga mai bakan magana, amma ba za ka yi aiki da magana shi ba. Amma na kiran sallah wani abu ne wanda yake fardu kifaya ba fardu aiki ba. Ina ba zan fahimta. Duk da cewa bari dakta in ya zo ya gaya mana me yasa ba su sa ana kiran sallah. Akwai masu wani tunani ba game da kiran sallah. Duk da bai ga me yasa ba. Ina ba zan fahimta. Me yasa baban ya ce kara yi? Aha. Kan gudu shi ko? Mutum zai talauci. A'a, da ganga nake cewa ai gudi na san jama'a. Amma na kifa zai talauci. Ba mai ba da babu wannan. Kuskure ne. Akwai masu cewa wai in ka je Ka'aba ma liman kake gani baka ganin ladan saboda kayan shi ba su da kyau. Ba gaskiya ba ne. Talauci, kiran sallah bai ja, in bai jawo arziki ba, ba sa talauci. Domin kiran sallah biyayya ne ga Allah. Annabi ya ce a filin kiyama mutane za su shiga wahala, babu lumfashi saboda mutane sun taru, amma ladanai sun fi kowa dogon wuya. Bi ma'ana wannan kunci ba zai same su. Ina fatan fahimta. Haka maka Allah a ci gaba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu ka ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu, ƙasar musulmi baki ɗaya. Kamar yadda ka ƙara mana, ya Allah, ka yafe mana zunuban mu, tara mu gidan aljanna. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحسن